Mutane a sassan duniya daban-daban suna ɗaukan matakan yin nesa da nesa da juna da wanke hannu akai-akai domin taƙaita yaɗuwar cutar coronavirus. Amma a birnin Maiduguri da ke arewa maso gabashin Najeriya, wasu mutane na ɗaukan waɗannan matakai ne ta wata hanya mara kyawu da ka iya sanya rayuwar mutane da dama cikin haɗari. Ga rahoton Husaina Muhammad daga Maiduguri.
Duk da cewa ba a samu ɓullar cutar a jihar Bornon Najeriya ba, amma hakan bai hana gwamnatin jihar ɗaukan matakan kariya ba, kamar yadda aka rufe makarantu, wasu guraren aiki da ma hanyar shigowa jihar. Kamar yadda wasu mazauna birnin na Maiduguri suka yadda su kare kansu daga kamuwa da wannan cuta ta coronavirus, a wasu ɓangare da ke birnin na Maiduguri ana samun saɓanin haka. Domin kuwa mutane ba sa bin ka'idar kare kai daga kamuwa da wannan cuta ta coronavirus.
Gaskiya ni ban gamsu da wannan mawanke hannun ba. Wannan cutar da tana kama mutane ta hanyar gaisawa ko kuma cunkoson jama'a. To ni a tunanina wannan wanke hannun ba zai kawo maslaha. Cutar nan ta samo asali ne daga China aka ce, amma wannan kuskure ne faɗan haka. Wannan cutar Allah ce, Allah ne ya kawo ta. Dan babu wani mahalukin mutum da za a ce ya ƙirƙiro wannan cutar.
Yanayin cutar an ce idan ko ma ka taba abu ne wancan ya zo ya taba zai iya kama ka. To ni ban ga amfanin rufe hanci da rufe baki da wayansu abubuwan ba gaskiya. Saboda ni ban ga amfanin ajiye sabulun ba ma kwata-kwata. Dan in ka taba shi wancan ma ya taba, wancan ma ya taba, shi ma hatsari ne.
Dr. Muhammad Bunu Bukar likita ne a asibitin koyarwa da ke birnin Maiduguri.
Alal hakika wanke hannu na ɗaya daga cikin hanyoyi da za a bi a kare kai daga yaɗuwa na wannan cuta ta coronavirus. Mafi akasari kakan ga mutane sukan wanke hannaye a wajaje da ake taruwa da kuma kasuwanni. Duk da yake ba za mu ce a daina wanke hannu da sabulu ba, amma inda son samu ne kamata ya a samu sabulu wanda za a matse, wanda ake cewa hand wash, a wanke hannu da shi. Saboda ita sabulu ya iya wata ainihin yada ƙwayoyin cuta daga mutum ɗaya zuwa ɗaya. Wanda ya zo wanke hannu ya tabbatar cewa ya sake wanke sabulun da kanshi gabanin ya wanke hannunsa. Ina ga wannan yana daga cikin matakai da za a ɗauka wanda ba za a samu cross infection na ainihin cututtuka ba.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.